Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lubabatu kashi na 25 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Bayan dawowarsu da kwana 2, Sara ta kira Umar ta shaida masa cewar Ummi ba lafiya, jikinta yayi tsanani. Cikin tashin hankali ya sanar da Abba da yake lokacin suna kasuwa. Abba ya ce je ya kai ta asibitin su ta gadar ta Muhammad. Sai a yi amfani da fayil ɗin zai biya komai. Umar ya tafi zuwa gidan Sara ya ɗauki Ummi zuwa asibiti. Dr. Muhammad ya duba ta sosai har da test ɗin malaria da typhoid aka yi mata. Duk an samu akwai, sai ya ɗora ta akan magani tare da kwantar da ita. Kwanan ta biya a asibitin tana jinya, sa Abba duk sun zo sun duba ta a asibitin. A kwana na 3 ne aka sallame ta ta koma gida. Bayan sati guda zazzaɓi ya kuma dawo mata. Wannan karan da kanta ta je asibiti ta ga Dr. Muhammad. Ya yi mamakin yadda zazzaɓin ya dawo duba da manyan magungunan da ya bata. Sai kawai ya ce bari ya yi mata test ɗin hanta da infection tare da HIV. Haka aka ɗibi jininta aka kai lab ɗin. Likita a washe gari ya ce ta koma lokacin an haɗa result ɗin. Ummi ta tafi gida ta samu Sara ta fita, sai mama ce ke aiki a kicin. Ummi ta labarta mata komai. Mama ta addu'a da Allah ya bata lafiya. Washe gari da wuri Ummi ta koma asibitin. Duk saurinta sai da ta samu mutum biyu wanda za su ga likita. Sai da ta jira kafin suka shiga suka fito kafin ta shiga. Dr. Muhammad ya kira reception cewar wata nas ta zo. Ko da ta zo ya ce ta je lab ta amso mishi result tare da faɗa mata lambar katin da suna. Ba ɗauki lokaci ba ta da ta bashi ta fita. Dr. Muhammad ya duba ya shiga mamaki amma bai nuna a fuskarsa ba. Ya dago kai ya kalle ta. Ummi a tsorace ta ce, likita akwai matsala ne? Babu, domin test ɗin da na bayar a yi miki biyu ne ya samu, saura ɗaya. Kuma nan da ya babu wata matsala, zan baki wasu magani zuwa gobe insha Allah sai ki dawo. Ta godiya ta miƙe ya mika mata takardar magani ta fice. Dr. Muhammad ya bi sakamakon da kallo. Tabbas HIV yake gani positive. Ya ɓoye mata ne saboda yana so sai ya gwada Abba ya gani kafin ya faɗi sakamakon. Nan take ya kira Abba ya buƙaci yana son ganin shi da gaggawa a asibiti. Abba cikin sauri ya saki abin da yake ya nufa asibitin don jin me dakta zai ce mishi. Yana isowa da Dr. Muhammad ya ce mishi jininsa za a ɗiba, akwai test ɗin da yake so a yi mishi. Ba musu ya ba da hannu aka ɗiba jinin. Likita ya ce mishi zai je zuwa gobe insha Allah, idan result ya fito zai kira shi. Abba ya mishi sallama ya koma kasuwa cike da tunanin test ɗin me likita ya sa aka yi mishi. Ganin abin zai dame shi ya sauri ya yakice shi ya ci gaba da addu'a tare da harkokin shi. Washe gari da misalin ƙarfe 11 na safe da ta Muhammad ya kira Abba, sannan ya ce su zo tare da Ummi. Da yake bai san Abba ya sake ta ba, to kawai ya ce mishi suka yi sallama. Abba ya ce wa Umar ya kira umminsu ya ce mata ya je asibiti, ya kira umminsu ya ce ta je asibiti likita na kiranta. Umar ne ya kira ta ya sanar mata, shi ma Abba cikin sauri ya bar kasuwar ya nufi asibiti. Ya samu Ummi a can saboda ta fi shi kusa da asibitin. Ummi ta yi mamakin ganin Abba sai dai kawai ta yi shiru don bata san dalilin zuwansa ba. Duk suka zauna suna kallon likita. Bayan sun gaisa da ta Muhammad ya fara bayani. An yi wa Hajiya wasu test ne, to shi yasa kai ma jiya na ce ka zo a yi maka, domin kai mijinta ne kuma gwajin ya shafi ma'aurata ne baki ɗaya. To alhamdulillah sakamako ya fito wanda ya sa dole in sanar da ku. Likita, gwajin wani ciwo ne haka? Cewar Abba cikin zakuwa.
Gwajin HIV, kanjamau fa kake nufi kenan, Abba ya faɗa a razane. Ummi kuwa dafe ƙirji ta saboda wani irin buga da zuciyar ta ke yi. Likita ne ya ce ku kwantar da hankalinku. Ba yana nufin mutum ya mutu ba kenan idan yana ɗauke da ciwon nan. Zai ci gaba da rayuwarsa cike da walwala. Akwai magungunan da ake ba mutum domin ya taimaka garkuwar jikinsa. Sannan ma mutum zai iya ɗaukar shekaru masu yawa yana ɗauke da ciwon ba tare da mutane sun gane ba. Amma in dai yana bin ƙa'idojin shan magani, sannan kuma a yanzu akwai manyan ciwukan da suka fi HIV illa. Likita, kana ta dogon bayani, don Allah ko zaka gajarce mana ka faɗi sakamakon ko hankali na zai kwanta? Cewar Abba cikin raunin murya. Alhaji, zan faɗa muku sakamakon. Kawai dai ina son yi muku ƙarin bayani ne yadda za ku gamsu da cewar Cutar ba ta kisa a lokaci guda kamar yadda wasu suke zato. Sannan me? Haba da ta Muhammad, ka yi bayani kawai mu san matsayinmu. Abba ya kuma katse shi. Dakta ya guntun murmushi ya maida gilas ɗinsa a nitse. To Alhaji, sakamako ya zo a sarƙaƙiya domin Hajiya tana ɗauke da cutar, kai kuma sakamakon ya nuna baka ɗauke da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haidar, ka cuce ni, ina zan saka rayuwata yau ni ce ke ɗauke da wannan mugun ciwon. Ummi ta faɗa cikin hargowar kuka tare da ɗora hannu a ka. Abba ya ɗaga hannu sama da ƙarfi ya ce, alhamdulillah ala kulli halin. Allah kai ne mai yin yanda ka so, ka tsame bawa daga shiga tasku. Baka zalunci sai dai bawa ya zalunci kanshi. Shi yasa ka ce ka haramta a kanka zalunci kuma ka sanya shi haramun a tsakaninmu. Sannan ka gargaɗe mu da kar mu yi zalunci. Likita, zan iya tafiya? Abba ya ƙare maganar yana kallon fuskar Dakta cike da farin ciki. Dakta Muhammad nan take ya fahimci akwai matsala a tsakaninsu. Sai kawai ya fusge ya ce, Alhaji, ina ce za ka tsaya ka taya ni bawa Hajiya bayanin da zai kwantar mata da hankali. Duba ga yadda hankalinta ya tashi. Abba ya wani guntun murmushi, likita, ai duk wanda ya kira ruwa shi ruwa kan doka, kuma duk wanda ya ɗebo da zafi bakin shi, sannan kowane tsuntsu kukan gidansa yake. Ni zan tafi domin ba da abin cewa kaga tafiya ta likita, da alkhairi. Ya faɗa yana miƙewa, bai jira mai dakta zai ce ba ya ficewarsa. Dr. Muhammad ya bi shi da kallo har ya fice domin bakin shi ya kasa furta komai. Ya koma kallon Ummi cikin kulawa ce, Hajiya, da alama akwai matsala tsakaninki da Alhaji. Domin na san shi mutum ne mai tausayi da jin kan mutane musamman ga iyalansa. Likita, ko me yayi a gare ni ba shi da laifi domin ni ce na ci amanarsa kuma a yanzu haka ya sake ni bana gidan shi. Yanzu ka taimake ni ka faɗa min yadda zan rabu da wannan ciwon. Dr. Muhammad ya jinjina lamarin tare da yin guntun tunani. Nan take ya hasko matsalar sai kawai ya kau da maganar, ganin wannan matsala ce da ta shafi cikin gida. Ya ci gaba da bata bayani masu kwantar da hankali, sannan ya raka ta wajen amsar maganin masu cutar. Ya gwada mata komai kafin ya sallame ta. Cike da damuwa Ummi ta isa gida. Bakin alƙalami ya bushe, ta san tana girba abin da ta aikata ne. Don haka bata ɓoye mama komai ba, ta sanar mata tare da cewa ita ma Sara dole ta je a yi mata gwajin domin ta san matsayinta. Hankalin mama ya yi matuƙar tashi, ta kasa ɓoye fushinta. A ranar sai da ta zazzaga Ummi bala'i, ta ce duk ita ce ta ja musu. Suna zaman su ta kawo da cikin rayuwarsu. ‘Yarta ƙwaya ɗaya tal tilo ta yi sanadin gurɓacewarta a rayuwarta. Hakuri Ummi take ba mama, da ƙyar ta shiru ta tashi ta ba Ummi waje. Nan bata huce ba. Sara kuwa da ta ji labarin Ummi na da HIV, ai sai ta ɓarke da zawo. Sai da ta shiga ban ɗaki ta yi sosai. Ta shiga mugun tashin hankali, gani take babu tantama ita ma tana ɗauke da ciwon. Sosai ta fice hayyacinta tun kafin a gwada ta, ta san ma tana da ita. Da sassafe mama ta ɗauke ta zuwa asibiti, ta samu da ta Sadiq ta mishi bayani. Ba ɓata lokaci aka ɗibi jinin Sara aka wuce da shi lab. Sai da aka yi test ɗin suka jira sakamakon, sai wajen ƙarfe 12 likita ya ce su shigo ofis ɗinsa. Suka shiga sannan suka zauna. Dakta ya yi musu bayanin cewa an yi gwaji kuma Sara ba kya ɗauke da cutar. Anya likita, an yi gwajin nan da kyau kuwa? Cewar mama. Sara ta washe baki sai murna take cikin zakuwa. Na gode Baba Sadiq, amma da gaske ba ni da ita? Kwarai ba kya ɗauke da ciwon domin sakamakon abin da ya nuna kenan. Ina miki murna, sai kuma ki kwantar da hankalinki. Mama ce ta zuba wa da ta Sadiq godiya, ko sisi bai amsa ba ya sallame suka fito cike da murna sosai. Da mamaki suka isa gida, ko da suka faɗa wa Ummi murna ta taya su da shi sosai, duk da ta yi mamaki, sai dai lamarin Ubangiji ya fi gaban kwatance. Abin da ban sani ba, lokacin da cikin Sara ya bayyana har aka shiga rikicin ba na Ubaidu ba ne, to ta daina kula a Haidar, sannan baya samun haɗin kai wajen Ummi sosai saboda matsalar da ta taso. Sai ya riƙa fita kulob da daddare yana haɗuwa da karuwai. To a can ya kwashi ciwon, sannan ya ci gaba da mu'amala da Ummi sabanin ita Sara, tunda ta san cikin Haidar ne ta kasa samun nutsuwa ta fita harkarsa. Bata sake yarda wani abu ya shiga tsakaninsu ba har kawo tonuwar asirin Ummi. Wannan dalilin ya sa ta tsallake rijiya da baya da ta samu cutar ba. Abba ya sanar da iyalansa halin da ake ciki, ya kuma sanya Ubaidu dole ya je a yi masa gwaji domin ya tabbatar da matsayinsu. Babu musu ya je asibiti aka yi mashi gwajin, likita ya tabbatar ba shi da ita. Hankalinsu ya kwanta sosai. Mami dama sai in Abba yana da shi za ta samu, don haka ba ta je gwajin ba.
Sun shiga damuwa sosai akan Ummi, daga bisani suka bi ta da addu'a samun lafiya tare da yafiyar Ubangiji akan abin da ta aikata. Da ma masu hali irin nata, domin sun samu labarin Sara ba ta da ita. Bayan sati 2 su babba sun ji daɗin gidan har sun murmure sun fara kumari. Lubabatu kuwa ji take kamar ba ta da sauran matsala. Ganin ga babba ga ummanta a kusa da ita. Damuwarta ɗaya shine a ta gawar yayarta. Amma banda haka da an shafe batun Haruna ta ci gaba da rayuwarta. Tun bai yi nisa ba ta gane cewar 'yan biyu kyautar Allah ne, a hankali soyayyarsu ta rinka tarsuwa a zuciyarta. Tana jin ƙaunarsu, musamman Hassana da ta kama da Jidda sosai. Abu ya yi ƙoƙari ya gana da Commissioner of Police, ya sanar da shi yanda labarin Haruna yake. Ya ce shi baya so a kama shi, kawai yana so a fitar da gawar Jidda ne a gidan. Sannan ya rubuta Lubabatu takardar saki. Na haka yake so a haɗa shi da jajirtattun 'yan sanda waɗanda za su yi musu jagora zuwa gidan. Kwamishina ya yi na'am da hakan, sannan ya ba da umarni a headquarter da su turo masa 'yan sanda takwas majiya ƙarfi da ƙoƙarin aiki. Cikin ƙanƙanin lokaci aka zaɓo masa suka iso ofis ɗinsa. Bayan sun kwashi gaisuwa, kwamishina ya yi musu bayanin aikin da za su yi, suka nuna amincewarsu. Duk da biyu daga ciki sun ji tsoro, amma saboda gaban kwamishina suke yasa suka danne tsoron. Abba ya ce su faɗi ranar da za su je operation ɗin. Suka zaɓi weekend, wato ranar Lahadi. Sannan Abba ya musu godiya ya ba su kuɗin da za su sha mai a mota. Kwamishina ya hana su amsa, ya ce ai aiki ne, kar su ji komai. Abba ya godiya tafi, amma duk da haka ya ware musu kuɗi mai tsoka da zarar sun kammala aikin. Sannan shi kanshi kwamishina sai ya mishi ihsani ganin yadda ya ɗauki kes ɗin da serious. Abba bayan ya dawo gida da daddare tara su tare da sanar da su ranar da za su doshi gidan Haruna. Da yake yau Talata, tun daga ranar suka dukufa da samun nasara akan Haruna. Domin an ce tsafi gaskiyar mai shi, dole su ji tsoron tunkararsa, sai dai kuma sun yi imani da Allah shine zai kare su kuma shi zai musu jagora. Ranar Lahadi rana ba ta ƙarya, sai dai uwar diya ta ji kunya. Kamar yadda suka tsara haka lamarin ya kasance. 'Yan sandan sun zo a motarsu gidan Abba. Sai kuma Abba da Baffa tare da Ubaidi, sai Lubabatu, sai kuma Inno, su ne wanda za su je gidan Haruna. Abba ya hana Mami zuwa tare da sauran yaran. Dama Umar ya ce wallahi ba zai je ba saboda matsoraci ne. Suka shiga mota suka kama hanya. Dukkaninsu da addu'o'i a bakin su har suka isa layin gidan. Abba ya ce 'yan sandan su cire jiniya su shiga layin. Bangaren Haruna kuwa suna zaune shi da Dr. Aminu suna tattaunawa akan matsalolin kasuwancinsu da suke ciki tare da matsalar rashin samun Lubabatu, wanda allon tsafi ya tabbatar musu da ba sa ganin ta domin ta haɗu da abin da ta haifa. Hakan yasa ya sallami yaran da ya sanya su nemo ta, ya ci gaba da gudanar da harkokinsa. Duk da a kullum yana cikin damuwa da zulumin abin da zai faru da su akan dalilin rashin samun Lubabatu. Abba sun yi fakin baki ɗaya a gidan. Duk suka fito suna tunkarar ƙofar gidan. Haruna sai suka ji wani wucin zafi yana horo su cikin ɗaki, cikin falon. Cikin dakiya Abu ya dakatar da su da hannu ya ce kowanne ya karanta Ayatul Kursi, Falaki, Nasi tare da Suratul Ikhlas kafa uku uku. Ya ce su karanta A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa sau uku. Sannan ya ce su yi salatin Annabi tare da tawassali da shi. Ya ɗora da addu'ar tunkarar makiya. Sun ɗauki kusan minti 15 Abu yana jero addu'a a hankali. Wannan hucin zafin ya kauce, Abu ya sauke numfashi ya ce su shiga. Suka isa gate ɗin suka danna ƙararrawar sanarwar bako. Mai gadi ya buɗe, yana ganin 'yan sanda ya ƙoƙarin rufe gate ɗin. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya tunkari ƙofar da kafa ya ture shi suka shiga. Haruna suna zaune a falo ya kalli da Aminu. Me yake faruwa ne? Don ba taɓa yi wa ƙofar gate ɗin irin wannan bugun ba. Ko za ka duba mana? Dr. Aminu ya miƙe yana cewa ina zan san me ke faruwa, sai dai in duba. Bai rufe baki ba 'yan sanda suka banko ƙofar falon suka shigo riƙe da bindigogi, sanye da kayan aiki, fuskar su baki ɗaya babu wasa. Shigowar su Abba da sallama ya sanya falon ya ɗauki wani irin mummunan tsawa mai tartsatsi wanda ya sa Haruna da Dr. Aminu toshe kunnuwansu cike da mugun tashin hankali, kuma su kaɗai suka ji wannan tsawar a daidai lokacin da kukan twins ya dawo da su cikin hayyacinsu.
Su Abba suka isa inda suke suka tsaya, 'yan sanda suka zagaye su. Lubabatu ta matso gaba riƙe da twins duka biyun a hannunta, ta sanya Usaina a hannun dama, Hassana kuma a hannun hagu. Ta tsaya tana kallon kallo ita da Haruna. To masu sauraro, don jin yadda za ta kaya sai ku biyo mu a lokaci na gaba. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.